To, da wace hajiya muke tare yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Zulai Amani.
Na'am. Hajiya Zulai Amani, ga mu cikin mazaɓar Gabas 2 a cikin ƙaramar hukumar Katsina, kuma Katsina Local Government.
Gaskiya ne.
Me za ki iya cewa a wannan rana da ake gabatar da zaɓen gwamna da ɗan majalisa na jiha a yau?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai saboda zaɓe yana tafiya da kyau. Don gaskiyar magana, zaɓuɓɓuka ban dai ta waje ba, but amma dai nan inda nake, zaɓen da aka yi wancan lokacin ma, yawan al'umma da na gani a yanzu, gaskiyar magana a can baya ma ba su fito kamar yanzu ba. Eh, gaskiya.
To, a iya cewa ƙoƙarin ku ne ya sa ku ƙara hiddo mutane saboda kun ga abin da ya faru a baya, ko koya abin yake mutane suka dama suka fito?
Ito, alhamdulillah, mu ma mun taka rawar gani daidai gwargwado, amma mutanen ma sun diba sun ga abin da ya faru. Waya Allah wani abu ne ya bata musu rai, waya Allah wani abu ne ya musu farin ciki, Allahu wa alama, ga sanan sun dai hito.
To, me za ki iya cewa tawagar mata da na ga suna biye da ke ki daga guda?
Dole ne mata su bi ni saboda lalurar da muke fama da ita. A gaskiyar magana, mata ba a ɗauke mu da daraja ba. A je a ma 'ya'yan mu raping a gaban mu ma. A zo mata na cikin wani hali, ga yunwa, ga talauci, mutane da gidajensu da komi nasu, amma yanzu sun zama mabarata. Ka gane, auren da ke mutuwa, zawarar da ke garin nan Gabas su mata 3,000. Kenan dole su hito su ba mu goyon baya mu yi wannan zaɓe.
To, wani fata gare ki ga su ɗan takara da ke takara yau?
To, ni dai fata na, magana ta gaskiya, ga 'yan takarkarin man, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da alkhairi, kuma wa'anda muke ma aikin zaɓen nan, Allah Ubangiji ya sa in sun ci su yi ma adalci, domin ai ba kowace jam'iyya muke ma aiki ba. Akwai jam'iyyar da muke ma aiki. Mu dai muna fatan Ubangiji Allah ya sa in sun kai ga gaci su yi mana adalci. A tausaya ma mata, ba wai sai Katsina Local Government kaɗai ba, Katsina State muke yin magana.
Ita magana jam'iyya ta ɗan ƙasa ce kowa baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Da wadda jam'iyyar da kika zaɓa da wadda baki zaɓa ba, duk kina da haƙƙi a kanta in dai Allah ya ba da.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wani fata gare ki ga su shugabannin?
Ina musu fatan alkhairi, wanda da Allah ya ba wannan al'amarin zaɓe ya ji tsoron Allah, kuma gaskiyar magana ba ɗauka alkawali da baki ba ne ba, za mu yi, za mu yi, za mu yi, dan Allah an yi na mata magani a ƙas.
Shin shirye kike da ɗan takarar da kike bi da wanda baki bi da wanda Allah ya baki bi?
Wannan gaskiya ne, ai mulki na Allah ne. Da ɗan takara ta ya ci zaɓe, walillahi alhamdu, dama shi nake yi. Wanda kuma da Allah ya ba, komai daga Allah ne, mun ba mu jayayya da ikon Allah, amma muna fata a yi mana adalci, kuma muna fata Allah ya cinkusa musu adalci a cikin zuciyoyinsu.
Wani fata gare ki ga mata, ga matasa kuma da suka fito su kuma?
Mata da matasa ina musu fatan alkhairi gaskiya, ba ma kamar yanzu da suka ba mu goyon baya 100% suka hito kwansu da kwarkwatar su suka kada wannan ƙuri'a, kuma wa'annan samari matasa, gaskiya matasa sun ba da goyon baya fiye da yadda baka zato. Zaɓe na mata ne, amma gaskiyar magana matasa ma sun ba da goyon baya. Madalla.